Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Sweetheart, kun ga ɗaya da rabin rayuwata nan. Allah sarki. Allah ya ban mu tare da ki. Allah ya ban mu tare. Sahur muke yi, kun gane? Da miyar dage-dage. Dage-dage. Sahur muke da dage-dage. And we also got a bottle of wine right here. Ooh. Sweetheart, I love you so
Alamin G-Fresh da kuma Sadiya Haruna suna ci gaba da cin karensu ba babbaka, wanda yanzu haka idan duniya ya koma kansu kuma idan 'yan TikTok ya koma kansu. Duba da yanayin irin mu'amalarsu da kuma alaƙar da take tsakaninsu, wanda har ta kai ta kawo ga suna kiran junansu da mata da miji. Wannan lamari ya yi matuƙar ba mutane mamaki, duba da yadda Alamin G-Fresh ɗin yake kiran Sadiya Haruna da matarsa. Haka zalika ita kuma take kiransa da mijinta, wanda kuma kowa ya san cewa babu wasu yadu da suka nuna cewa an ɗaura aurensu. Wanda hakan ake ganin cewa kamar saɓanin addinin Musulunci ne, duba da cewa bai koyar da mu haka ba. Ku biyo mu da subscribe haɗu da ƙararrawar sanarwa don jin yaya ake ciki akan haka. Mutane da dama suna da tambayoyi a dangane da Alamin G-Fresh a kan cewa an ɗaura masa aure da Sadiya Haruna ne koko a akasin hakan ne. Amma har yanzu daga bakin Alamin G-Fresh ba a samu wata gamsasshiyar amsa da take nuna cewa akwai aure tsakaninsu da Sadiya Haruna ba. Haka zalika ita ma Sadiya Haruna ana so a ji ta bakinta, su dai har yanzu kuma abun ya ci tara. Duba da yanayin irin yadda aka hango mu'amalar Sadiya Haruna da kuma Alamin G-Fresh ɗin, wanda ake ganin ta kai ta kawo ya sa a tambaye su menene tsakaninsu, duba da cewa suna kiran kansu da mata da miji, wanda hakan kuma ya sha bamban da yanayin yadda shari'ar Musulunci ta koyar da dukkanin wani musulmi, wanda kuma su ma suna ikirarin su musulmi ne kuma suna da kalmar shahada a bakin su. Duba da cewa ba a daɗe ba a satin nan ma suka fitar da wata sabuwar kasida tasu mai taken Ziyara, wanda kuma suke nuna wa duniya cewa su cikakkun masoya manzon Allah ne, wanda manzon Allah kuma ya yi hani da hakan, wanda suke tashan ƙalubale yanzu haka idan duniya. Ga dai irin bidiyoyin nasu da suke bayyana cewa su mata da miji ne, wanda hakan ya sha bamban saɓanin yadda mutane suka fahimci addinin Musulunci.
Allah, abu mai kyau shi yake siyar da kansa. My love, mutanen da kai tallan manpower suka zo suka siya, kowa a WhatsApp sai dai ya ce Allah ya ma G Fresh albarka. Su basu ma san da shi ba sai yanzu. Ko san mu masu siya wannan traditional manpower kamar yadda muka gaya muku, is very good with zero side effect.
This is
Kuma my love ya taya ni talla kwanaki, mutanen da ma basu san da maganin ba ma sun san da shi, sun zo su ma sun yi introducing my friends ɗinsu. To kada ku bari a baku labari, mun yi shi yana nan da yawa a store ɗinmu. Muna da shago a garin Kano, muna da shago a garin Maiduguri.
So abin da nake son in gaya muku shine a mun yi maganarsa kaman wasa, muka yi maganar this natural traditional medicine. Mun yi maganarsa kaman wasa. So yanzu maganar da nake gaya muku, sai fa da aka ƙara bugo su.
Sosai.
Yeah, haka sweetheart, ba haka ba?
Haka ne.
So sai da aka ƙara bugo wasu.
Sosai.
Ta ce min, "Sweetheart, Allah ya maka albarka, daga ranar da kai wannan maganar gabaki ɗaya wajen guda dubu nawa duk sun ƙare." So wannan abu ne mai mahimmanci. Kun san abu mai kyau shi yake sai da kansa.
Ka san idan wanda ma bai kalla bidiyon mu ba shine ko baka san ingancin wannan manpower ba shine, na farko yana maganin sanyi, yana maganin basir, yana maganin kankancewan gaba. Sannan akwai wasu maza da za ku kalla suna da ƙarancin sha'awa, daga sun zo su kusanta matansu bini bini sun kato.
When you
Wannan maganin yana da kyau shi yasa.
Wannan shine bidiyon Alamin G-Fresh da kuma ita kanta Sadiya Haruna, inda suke bayyana cewa su mata da miji ne. Mutane suke ganin kuskuren su ƙwarai da gaske akan wannan furcin. Ku ci gaba da yi mana comment da liking.